Nan ka kwashe, ni na gaji da kalan abin nan. Haba dan Allah, a ce tun safe ka bar gida ka bar ni da yunwa, ka dawo yanzu ka kawo min shinkafa gwangwani ɗaya. Ga ta nan daga magi sai gishiri, ba abin ko kayan miya ma babu.
Me kake jira, mutumina? Ka sake ta mana. Kana namiji ta zo tana gaggawa magana, tana ɗaɗɗaga ma murya, babu respect. Kana mijinta, divorce her, give her three divorce, kamar ta saki uku. Kuma ka duba yadda ka sha wahala ka samo abincin nan da ƙyar, ta zo ta zubar da shi a banza. Ta san yadda wahalar da ka sha da yunwa, kana ji baka ci abinci ba, haka nan ka haƙura ka ɗan samu abin da ka samo da bashi da aro da taimako da ƙwadago ka kawo abincin, amma ka duba yadda take wulaƙanta shi, tana rena ma hankali. Ka sake ta. Kana ji, mutumina? Ka ci gaba da haƙuri. Su mata haka suke. A matsayinka na namiji, kai ya kamata ka yi haƙuri, kar ka biye ma wannan halin nata. Yadda aka yi, talauci ne da babu, kuma jarabawa ce. Kai za ka iya jurewa, amma mace ba lalle ta iya jurewa ba. Don haka ka yi haƙuri, ka ci gaba da zama da ita har zuwa lokacin da Allah zai hore ma. Daga baya za ta gane. Kada Allah ka bar shi ya sake ta da Allah. Kaga, kakka biye mar, kawai ka sake ta. Kai, kafin ka sake ta ma, ka ci ubanta, ka ɗiɗɗirma mata duka. A'a, kar ka biye ma wannan mummunar shawara yake baka. Yanzu wannan kyakkyawar fuskar kake so ka daka? Idan ka dake ta, ƙarshe fa kai ne zaka je kai jinyarta. Kuma ko da ka sake ta, za ku yi shari'a da iyayenta. Ka san ko a addinance babu kyau dukan mata. Kyawun banza, akwai ire-iren su ma kyawawa a waje.
Ni kaga, na gaji da abubuwan da kake min a gidan nan, na gaji. Gwara kawai in tafi gidanmu. A gidanmu ina cin abincin da yafi wannan. Gwangwani ɗaya me zai tsina namun? Kai, me ka ci, me na ci a cikin shinkafan nan, dan Allah?
Kana ji, ka dai yi haƙuri, ka tuna kuɗaɗen da ka kashe wajen aurenta. Idan ka sake ta, ta yaya za ka ƙara samun kuɗin nan? Ka ƙara kashe wasu kuɗaɗen? Ko kuma kana nufin za ka zauna ne babu aure? Ko haka za ka zauna ka dinga haƙuri babu maha cikin dare? Ga mata nan a waje ma, da ɗarin ka biyar ma za ka samu ka yi duk wani walkajamin da kake so. Maganan gaskiya shine, in ma ka sake ta ne, za ka samu tattalin arzikinka zai dawo. Yanzu abincin nan inda ita ne za ku raba tare ku ci tare, amma in kai kaɗai ne, kaga zai ishe ka, ka ci da safe, ka ci da rana, ka ci da yamma.
Ban san cewa kai matsiyaci kake ba, wallahi na yi nadama aurenka. Ka zo da burgar banzanka. Ashe ban san cewa haka kake talaka, talakan ma talakan talaka ba.
Ka ji fa, har ce maka take fa matsiyaci fa. Ka san matsiyaci kuwa? In aka ce matsiyaci fa, ana nufin ballagaza, shashasha, bulkumi, wawa, rago, lusari, bai da kuzari akan gado, azzalumi, makiri, jahili, butulu, kazami, munafiki, duka fa duka ɗaya fa a cikin wannan kalma fa. Ka ci gaba da haƙuri. Su mata haka suke. Kuma ka san dai tana son ka. Kawai dai jarabawa ce ta kasa tsallakewa. Kai mata uzuri.
Kafin ka aure ni, samari nawa nake da su masu kuɗi, masu hali, ba irin ka ba. Amma menene, na haƙura duk na rabu da su, na zo yanzu na aure ka, ka ji irin rayuwar da kake min. Da yanzu zan fita in bar gidanka, na san marari na maza za su dinga yi wallahi.
Ai ka bata takardanta. A'a, kai haƙuri. Ka jibge ta da duka. Kai haƙuri dai. Ka sake ta. Kai haƙuri.
Sake ta.
Kai haƙuri.
Ka sake ta.
Kai haƙuri.
Sake ta.
Wato ka mai da ni mahaukaciya ma, ban san abin da nake yi ba ko? Ina ta surutun ba. Wato mari na ma za ka yi, duk haƙurin da nake yi da kai a cikin gidan nan shine za ka mare ni. To shikenan, zan tafi gidanmu, zan ga macen da za ta iya zama da kai, za ta iya zama da irin rayuwanka.
Abba! Abba!
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nana.
Mama, ina wuni?
Ina gaji, ashe kina hanya.
Wallahi.
Kin ga yanzu babanki ne kawo mana gari. Ko siga babu, shine nake kiran Abba da mai je gidanki ya samo mana, ko da mijinki ya kawo miki ke.
Mama, gari kuma ba siga?
Gari mana, wani abu ne? Ke yan nan yanzu manejin rayuwa ake yi. Ya na ganki da kaya kuma? Kin yi shiru ina magana. Me ya faru, Nana?